Kar ka yadda iyayenka suna da rai da ƙarfinka baka sana'a. Tun kana ciki suke kula da kai, har aka zo aka haife ka suke kula da kai. Kana yaro jariri ana kula da kai, ka zo ka fara rarrafe, kana ɗan tafiya ka faɗi, suna kula da kai. Yanzu ka yi ƙarfi, kana zuwa filin ƙwallo ana guje-guje da kai, amma har yanzu su suke taimakon ka. Kana da hankali kuwa? To in ba sana'a, da me za ka ci gaba? Abin da yake rabe tsakanin mai rai da gawa shine motsi. Duk mutum da kaga ya zauna sai dai a bashi, kullum sai dai a bashi, to shi da gawa ɗaya ne. In ba ka so a rena ka ko a wulaƙanta ka, ka zama kana da sana'a. In kana da sana'a ko koya take, duk kuɗin mutum in baka roƙe shi ba, kana juya sana'a ka, kai da shi daidai ne. Daga ran da ka zo ka ce da Allah a taimaka min da mudu 3, to daga lokacin ka sauka ka dawo ka. Amma daga lokacin da kake ta harkokinka kawai, ba ruwanka, kowa ya je ya ci nashi, to da kai da wanda yake da shi daidai kuke.
Aliya a bani saboda in ta yin so.